Sun bayyana cewa sun kama manya-manyan makamai da ake nufin a kai ma 'yan ta'adda a Zamfara. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa tataccen ɗan ta'adda Bello Turji matsoraci ne bayan da ya gudu da kaifin kafarsa bayan da sojojin saman Najeriya suka farmaki a inda yake ɓoyewa. Sojojin saman Najeriya sun bayyana cewa sun kai wani harin bazata da ya so ya hallaka rayuwar tataccen ɗan ta'adda Bello Turji a Zamfara State. Sojojin Najeriya a Operation Fansan Yamma sun samu nasarar kai wani mummunan hari da ya kashe akalla yaro shida a cikin manyan kwamandojin Bello Turji a Zamfara State. Sojojin Najeriya a cikin Fansan Yamma sun bayyana cewa sun kai wani tsararren hari da aka tsara, aka daɗe ana tsara shi, ta yadda aka samu wasu sirrora na 'yan ta'addan da yadda suke haɗuwa. Sojojin na Najeriya sun bayyana cewa duk da mummunan harin da aka kai, amma Bello Turji ya yi laya, ba a samu ganin shi ba bayan da ya sulɓe a hannun jami'an tsaro lokacin da suke ƙoƙarin kai mummunan hari da za su kai ƙarshen Bello Turji. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun yi amfani da sirri ne da kuma wasu jami'ai na cikin gida da suka kai hari ga Bello Turji. Sojojin sun bayyana cewa bayan da wasu sojoji a kwanakin baya suka hallaka mai gidan Bello Turji Sububu lokacin da yake ƙoƙarin haurawa a boda. Sojojin Najeriya sun ci gaba da kai mummunan hari ga 'yan ta'addan a daidai lokacin da suka yi alkawalin cewa za su kai ƙarshen masu kai ɗauki wa 'yan ta'addan a cikin Zamfara State. Sojojin saman Najeriya sun yi amfani da reconnaissance da kuma intelligence security da kuma makamai da ba a san da su ba a cikin gida. Suka tsara harin ne bayan da aka yi amfani da manya-manyan jami'ai na sirri da su bayar da location ɗin da Bello Turji yake da inda yake haɗuwa. Sai dai cewa a Zamfara State 'yan ta'addan suna zuwa TikTok live ne suna nuna yadda suke raba kuɗin fansa da suke ansa ga mutane, al'amarin da ya kawo cece-kuce da kuma ƙorafi a al'umma cewa wannan wace irin ƙasa ce da aka rasa yadda za a yi a kama 'yan bandit bayan da suke zuwa live, kuma duk da ganin yadda Najeriya take kashe manyan kuɗaɗe wurin sawo manya-manyan na'urori da za su iya tracing ɗin su ko kuma a yi amfani da makamai mara matuƙa kamar drones domin a kai musu hari a daidai lokacin da suke wurin. A shekarar da ta gabata ne ɗan ta'addan Bello Turji da shi da kwamandodinsa suka yi kwanton ɓauna ga wata motar sojoji da take yunƙurin kai ɗauki a wani ƙauye. Bello Turji da kwamandodinsa sun samu nasarar ɗauke motar ne bayan da sojoji suka gudu suka batta, bayan da sojojin suka bayyana cewa motar ta laƙe ne a cikin taɓo lokacin da suke ƙoƙarin su haura su kai ma 'yan uwansu ɗauki, da ganin yadda 'yan ta'addan suka zo fiye da aƙalla 200. Sojojin na Najeriya sun gudu da kaifin kafa su ne sun bar motan. A shekarar da ta gabata ma sojojin Najeriya sun yi ƙoƙarin kai ɗauki wa 'yan uwansu da suka kira su domin su zo su taimake su, suna mummunan hari da su da 'yan ta'addan a cikin wani ƙauye. Sojojin Najeriya sun gudu sun bar motocin ne bayan da 'yan ta'addan suka zo da manyan-manyan makamai. Sojojin saman Najeriya sun yi tashin gaggawa domin su kai ɗauki ga sojojin Najeriya da 'yan ta'addan suka so su rutsa. Sojojin Najeriya sun yi amfani da Tucano jet da surveillance radars domin su kai ɗauki ga 'yan ta'addan, kuma sun samu nasarar zubar da wuta wa 'yan ta'addan daidai lokacin da suke ƙoƙarin sace motocin na sojojin Najeriya. 'Yan ta'addan sun saki bidiyo online ne a lokacin da suke ƙoƙarin ɗauke motocin da sojoji suka gudu suka bari lokacin da suke yunƙurin kai ɗauki. Sojojin sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi masu kwanton ɓauna ne kuma suka yaudare su, suka sa mutanen ƙauye suka kira su domin su kai musu hari. Dalilin da ya sa sojojin Najeriya sun gudu sun bar motocin, amma daga baya bayan da jirgi ya zo ya zubar da wuta sun dawo da.